Matsalar hazo matsala ce da kan dagula hanyoyin sufuri da ke faɗin ko'ina a faɗin duniya, inda ko a yau ɗin nan ma wannan matsalar ta faru, inda jirgin sama da ya kwaso fasinja daga ƙasa mai tsarki zuwa jihar Kano ya kasa sauka saboda sauyin yanayi na hazo, inda jirgin ya ƙara sa'o'i inda ya ta kara kaina a tsakanin Dawakin Tofa da unguwar Fanisau, inda fasinjojin da ke cikin wannan jirgi suka samu damuwa kafin saukar jirgin. Zaman tattauna da wasu da suka zo taryen 'yan uwansu, inda suka bayyana mana damuwarsu kamar haka.
Ina da fasinja a ciki, yar uwata ce, yayata ce a ciki. Mu ma mun zo nan tun wajen kusan 10:30 muke nan muke ta jira. To sai muka ƙara nan da 11 ta yi muka ƙara nan. To sai muka samu mummunan labarin cewa hazo ya yi yawa a gurin, ba zai iya sauka ba. To sai muka zauna muna ta jira dai. Mu ma da ba a cikin jirgin muke ba, hankalin mu a tashe muke, dan ni ma kaɗan ya rage ni ma ne gudawa. Haƙarƙari na duk ya gaji saboda faɗuwar gaba wallahi.
Gaskiya ba daɗi, sai dai a taya da addu'a, Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, amma babu daɗi.
To kike ganin cewa wani firgici mutum zai samu a zuciyarsa lokacin da aka ce lokacin saukar sa yayi daga sama kuma bai samu wannan sauka ba ya?
Haka dai gaskiya za a shiga ɗimuwa da tashin hankali, sai dai a fawwala wa Allah, ya miƙa lamari ga Ubangiji.
Bayan haka ne da misalin ƙarfe 1 saura minti 3 na wannan rana ne jirgin na ƙasar Saudi Arabia ya samu sauka a filin sauka da tashi na marigayi Malam Aminu Kano, inda fasinjan da ya fara fitowa muka tattauna da shi ya mana bayanin halin da ya samu kansa a cikin wannan jirgi.
Hankalinmu ya tashi saboda mun ɗauka wani matsala ne daban, wasu ce taya, wasu ce me dai haka dai. Hankalinmu gaskiya tashi. Ainihin ma'aikatan suna kwantar da hankalin mutane, ba matsala. Gaskiya dai ba a yi wani rudani ba, an ɗan soma kamar za a yi to, amma dai Allah da ikonsa dai da suka yi magana ba komai ba ne ba komai ba ne ba, mun kai kamar awa 2:30.
Kuma hankalinku a kwance cewar ba rudani?
A akwai hankali kan ba a kwance ba, amma dai muna zanne, akwai dai tashi hankali kan gaskiya.
To me kake ganin ya haddasa wannan abu?
To abin da suka gaya mana hazo ne.
To da fatan dai Allah zai kiyaye gaba kuma Allah ya kare faruwar abin a nan gaba. Mai rahoto Bilkis Muhammad Hajiyayye, Rahama Television.